Hankalinsu ya tashi, sannan Inuwa tana ta dariya tana nufo su. Suna ta addu'a suka ƙanƙame junansu, yayin da bangon ɗakin ya dinga tsatsagewa, wani irin hayaƙi yana ta fitowa.
Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A ƙauyen Gidan Dogo mai cike da zaman lafiya, akwai wani mutumi mai suna Malam Baƙo da matarsa Asabe. Suna zaune tare da 'ya'yansu guda uku, Hassana da Usaina da ƙaraminsu wato Gambo wanda suke kira Ɗanjuma. Iyalai ne waɗanda suke da sauƙin rayuwa. Malam Baƙo ya kasance manomi wanda yake aiki tuƙuru, wanda kowa yake ganin girmansa kuma yake daraja shi a cikin wannan ƙauye. Yayin da Asabe ta kasance mai dafa kunu tana saidawa a ƙauyen. Wata rana da yamma, Malam Baƙo ya samu gayyata ta wani ɗaurin aure a wani ƙauye wanda yake maƙwabtaka da ƙauyensu. Tafiyar tana ɗaukar tsawon awanni 3 idan a ƙafa za a yi, sannan hanyar mota ba ta bi, dole sai dai a je da ƙafa. Asabe ta ji daɗin samun wannan gayyata, amma kuma tana tunanin yadda za ta yi da ‘'ya'yayanta guda uku, saboda ba za su iya yin tafiyar awa 3 ba a yadda take gani, domin ko su sai sun yi da gaske, abin akwai wahala. Don haka ta shawarci mijinta Malam Baƙo ya za su yi da wannan yara nasu. Malam Baƙo shi ma ya fara tunani akan yadda za su ɓullo wa wannan tafiya, ga shi kuma ta kama ta dole ce sai sun je. Don haka sai Hassana da Usaina suka ce za su iya zama a gidan su kula da ƙaninsu ba tare da wata matsala ba har iyayen su je su dawo. Iyayen sun yi zulumi da tantama akan abin da ta faɗa, amma kuma daga ƙarshe suka yanke shawara zamansu a cikin gidan shine zai fi alkhairi akan su tafi da su. Don haka mahaifiyar tasu ta yi musu nasiha, sannan ta tabbatar musu da su kula da kansu, kada su bari wani abu mara daɗi ya faru kafin su dawo, sannan kada su yi ɓarna a cikin gidan. Hassana da Usaina suka ce to, sannan suka riƙe hannun ƙaninsu Ɗanjuma. Suna ta murna akan yau za a bar su a gida su su kaɗai. Iyayen suka kama hanya suka tafi, inda suka ce musu za su dawo kafin a yi sallar asuba. Iyayen suka fita suna yi wa 'ya'yan bankwana, suna ta ɗaga musu hannu har suka ƙule. Bayan iyayen nasu sun yi nisa sun daina hango 'ya'yan nasu, suka ɗauki hanyarsu suka ci gaba da tafiya. Hassana da Usaina da ɗan autansu wato Ɗanjuma suka koma cikin gida suma, suka zauna suna ta wasanninsu har lokacin da magariba ta kawo. Lokacin da dare ya yi, bayan sun kammala duk wani abin da suke yi da 'yan wasanninsu na yau da kullum, sai bacci ya kama su. Don haka kowannensu ya yi shirin yin bacci, domin sun san yau su kaɗai za su kwana a cikin gida. Hassana ta je ta kulle musu gidansu, sannan suka dawo ɗakinsu shi ma suka kulle, suka sa kayan bacci suka kwanta. Hassana da Usaina sun yi bacci, yayin da shi kuma Ɗanjuma ya kasa yin bacci. Yana dai kwance amma bai yi bacci ba. Sai dai a hankali suka dinga jin iskar ɗakin tana sauyawa, wani baƙon al'amari yana ziyartar su wanda ba su san menene shi ba. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku ci gaba da yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku labarai na. Lokacin da wannan iska ta yi ta shigowa cikin ɗakin, wadda ta sa suka dinga jin sanyi a jikinsu. Hassana da Usaina suka farka suna dube-duben me yake faruwa. Sai dai ba su ga komai ba, sun yi tunanin kawai sanyi ake a wannan dare. Haka nan sai suka ji ana ta wani taku a ƙofar ɗakinsu yayin da ake ta tafiya a cikin gidan. Hankalinsu ya fara tashi yayin da Ɗanjuma shi ma ya tsorata. Take aka fara yin wani irin ihu a hankali wanda suka rasa ta inda yake fitowa. Hankalinsu gaba ɗaya ya tashi, take Ɗanjuma ya fara yin kuka. Ganin haka Hassana ta kama shi, sai suka ji an fara bugo ɗakin ana cewa su buɗe da wata irin murya mai razanarwa. Hankalinsu ya matuƙar tashi, suka rasa inda za su sa kansu.
Amma suka ƙi su buɗe wannan ɗaki. Daga waje suka ji ana ta turo ƙofar ɗakin, amma ɗakin ya ƙi buɗuwa saboda sun kulle shi da kwaɗo, saboda sun kulle shi da kuba ta ciki. Usaina ta saka kanta ta wata ɓular windo ta leƙo domin ta ga abin da ke faruwa a tsakar gidan. Bata ga komai ba da farko, amma a can ƙarshe sai ta hango wani ido jajajir yana kallon ta, sai dai bata ga mai idon ba. A razane ta koma da baya cikin ɗakin, ta dafe ƙirji tana ta ihu. Hankalinsu ya yi mummunan tashi gaba ɗayansu ukun, suka dunƙule a waje ɗaya suna ta kyarma. Ita ko wannan murya sai ƙara taku take tana buga ƙofar. "Ku buɗe, aiko ni akai, iyayenku ne suka aiko ni, ku buɗe." Amma sam su Hassana suka ƙi buɗe wannan ɗakin, saboda sun san babu yadda za a yi a aiko wani wajensu a cikin dare. Suka ƙanƙame juna suna ta ihu, sai dai ba yadda wannan abin tsoratarwar na waje zai ji su ba. Hakan ya sa abin da ke waje ya ƙyalƙyale da wata irin dariya, sannan aka ci gaba da taku. Su dai ba su ga komai ba domin suna ɗaki, amma sun san ko meye yake tsorata su mummunan abu ne. Hassana ta kalli Usaina ta ce, "Ya kamata mu yi wani abu, domin ba zai yiwu mu zauna muna gani mu cutu ba." Suka ce, "To yanzu me ya kamata mu yi?" Suka ce, "Dole ne mu yi addu'o'i domin neman tsari da kuma kariya." Don haka suka fara karanto duk wani addu'a da ya zo bakinsu. Suna cikin haka suka ji an buɗe ƙofar da ƙarfi an faɗo. Sai dai suka yi arba da wata inuwa wadda ba sa iya ganin menene, amma dai inuwar tana da matuƙar girma. Hankalinsu ya tashi, sannan inuwar tana ta dariya tana nufo su. Suna ta addu'a suka ƙanƙame junansu, yayin da bangon ɗakin ya dinga tsatsagewa, wani irin hayaƙi yana ta fitowa. Suka ci gaba da addu'a, suka runtse junansu, suka runtse idanunsu, sannan suka kakkama junansu ba tare da sakin ɗaya a cikinsu ba. Suna cikin haka suka ji wannan inuwa ta zuba ihu, sannan ta zama hayaƙi ta fice daga cikin ɗakin. Haka suka kwana har gari ya waye. Sai dai lokacin da asuba ta tunkaro, iyayensu suka dawo gida. Da dawowarsu cikin gida suka ga 'ya'yan nasu, Hassana da Usaina da Ɗanjuma, kwance sun ƙanƙame junansu. Iyayen suka tabbatar da cewa akwai wani abu da yake faruwa a cikin gidan nasu. Don haka suka tambayi 'ya'yan nasu me ke faruwa. Nan suka ba su dukkan labarin abin da ya faru. Tun daga wannan rana iyayen ba su ƙara barin 'ya'yayensu ba. Malam Baƙo da matarsa Asabe suka ci gaba da renon 'ya'yansu da ba su kulawa, ba su ƙara barin su su kaɗai ba. Domin an ce a tarihin garin, duk yaran da aka bari su kaɗai, to tsofaffin aljanun ƙauyen suna tsorata su. Tun daga lokacin ba su ƙara bari hakan ta faru ba.